Yi magana ne akan cikakken 'yan Afirka wanda suke ƙaunan ci gaban ƙasashen Afirka kuma suke ƙaunan ƙasashen su na Afirka, wanda suke ƙauna da soyayya ta ƙasashensu, wanda suka cire mana takaici da baƙin ciki, cewa da shugabanninmu masu albarka na AES. Wannan magana zahirin gaskiya ce za mu yi magana a kanta, wadda mu mun san abin da ya faru da mu a baya, kuma yanzu ga mu muna ganin abin da yake faruwa da mu a wannan lokacin da muke ciki. Yan uwa, a yi mini sharing din wannan bidiyo ya je kunnuwan wa'anda zan yi magana a kansu. Yanzu alal misali zan muku da shugaban ƙasar Burkina Faso. Wallahi duk wanda ya ƙara ce muna mu Afirka wai mu matsiyata ne ko mu talakawa ne, mu ba kowa ba ne, wallahi tallahi mu za mu shiga gaba mu tsine masa albarka ko da ɗan Afirka ne. Ku misalantu zan kafe muku fotuna da bidiyo da fotuna na ayyuka kaɗan daga cikin abubuwan da shugaban ƙasar Burkina Faso yake. Babu edikin kowa, ba bashin uban kowa, bai roƙi kowa ya bashi ba, dukiyar ƙasarsa ce. Kenan ya tabbatar muna cewa da wai ƙasashenmu na Afirka a'a leader ne ba mu da su, shugabanni ne ba mu da, ba arziki ne ba mu da shi ba. Idan da muna da shugabanni a yau, da ba wata ƙasa ta duniya ta ƙasashen Larabawa ko ƙasar America ko wata ƙasa ta duniya ko Rasha da za ta ɗaga mana ɗan yatsa domin har ta ce wai za ta dibi wani abu wai ta zo ta kawo mana taimako. Ƙasashen da su da kansu da bashi ne suke rayuwa, wai su ne za su zo suna ba mu taimako. Mu da ƙarƙashin ƙasarmu duk ni'imar duniya da ake fama da ita muna da ake take wahal da duniya, ake da buƙatanta a duniya, muna da ita a ƙarƙashin ƙasashenmu. Amma shugabanninmu suka zamo maroƙa, suka zamo mashiririta, suka cuce mu tsawon shekaru 60 da wani abu. Yau ka je Burkina Faso kai kallo da idonka. Yau in ibe ya buɗe kamfani, ya buɗe kamfanin tumati a ƙasarsa na gwamnatinsa. Yau ya zo shekaran jiya ya buɗe kamfani na fulawa. To ga asibiti mafi girma a Afirka, mafi daraja, mafi kyau, mafi tsaruwa a Afirka, Central Nuclear. Abubuwa ta bugawa ne ake yi sababbi. Ina ne, ina ake samun kuɗi? Mu kanmu muna tambaye kanmu wai shin ina ne Burkina Faso take samun wannan kuɗaɗen? Tambaya muke yi, ni da kaina abun wani lokaci yana fasa min kai. Shi wai shekarun da aka yi ana mulkan mu ana cewa ba kuɗi, to wai shi ina yake samu wa'annan kuɗin? Wa yake bashi kuɗin? Shin buga su yake yi yana kwantara ko mine ne ko me yake faruwa? Ni da kaina ina ba kaina wannan tambaya. Amma saboda ha'inci da cin amana na 'yan siyasa da kwaɗayin mulki ya sa sun cuce mu tsawon shekaru 60 da wani abu na bayan mulkin mallaka da Turawa suka tafi suna ta cin amana mu. Komi Allah ya muna. Yau ibe yau da zinaren ƙasarsa yake gina ƙasarsa. Komi akwai gwamnati a ciki. In ka zo harkar noma ita ce, ko ina ka je kamfanuka ko me. Yau duk inda ka kutsa cikin Burkina Faso za ka yi farin ciki da al'ummar Burkina Faso. 50 000 lojama za a gina. Gidaje 50,000 daga nan 2029 ake son a ƙare su. Yau me yasa 'yan siyasa ba su yi ba? Tambayan da nake, me yasa ba su yi ba? Ya aka yi? In an yi magana sai su ce ba su da kuɗi, babu kuɗi. Wallahi albarkacin wa'annan mutane, wannan shugabannin namu, wallahi duk wani shugaban ƙasa na cin amana Afirka sai Allah ya karya shi, ƙasar shi sai ta samu inci, sai 'yan ƙasarsa sun samu inci. Domin duk wanda duk 'yan ƙasar da suke kallon kansu da mutunci suka kalli duk makiyan AES yau daga cikin su waɗanda muka san su a social media suna cin mutuncin shugabanninmu, musamman suna ibe kakao ibe kuna ime to yau sun dawo suna nuna mu shugabannin su ya tsaciya su kalli abin da Burkina Faso take yi. Wai shin mutunan da suna kiransa yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 36, na biyu kuma suna kiran shi a ina ya karatu, soja ne, mi ya karanta, mi ya sani na economy, amma gashi nan yana gina ƙasa. Ai economy ba karatu ba ne, zuciya ce ta gina ƙasar. Allah ya ba su ƴan ƙasar da su suna ƙaunar ƙasar su kai tsaye kuma suna gina ƙasar su. Shi yasa muke kira ga shugabanninmu masu albarka, mutanenmu ƴan Nijar, ku to ku haɗa kai yadda ƴan Burkina Faso suka baiwa shugabannin su gaɗin kai, ku haɗa kai da ƴan kasuwa, ku zo ku haɗa kawun ƴan kasuwanmu, ku zauna wuri guda, ku gane cewa babu abin da ya fi Nijar. Ku tausaya ma mu talakawa da muke ƙarƙashin ku, da Allah ya ɗauki arziki ya baka a matsayinka na ɗan kasuwa, kar kai tunanin arzikin nan da Allah ya baka ya baka ne don ka ci da kai da 'ya'yanka. Wallahi jarraba ka yake yi, ya kwashe dukiyar danginka da al'ummanka duka ya ɗauka ya miƙa maka dan ya gani ko za ka iya taimaka ma 'yan uwanka ko ba za ka taimake su ba. Wallahi mu ji tsoron Allah. Malamai ku fito, muna sauraron ku, kun yi shiru domin akwai abin da yake faruwa wanda na ga ku malamai kun yi shiru ba kwanan ga magana a kansa. Menene? Saboda Allah ya yi mana arziki, ƙasar mu yau an rubuta sunan mu a Republic Islamic di Niger. Ƙasar mu ƙasar musulunci ce, amma na ga malamai kun yi shiru. Har ma wani bawan Allah na gan shi daga Saudiya ya fito yana kirken ku, ku malaman Niger. Kar Ku kasance al'amarin ƙasa, al'amarin ci gaba da addini idan ya samu ci gaba, ya kamata a ganku malamai akan gaba gaba, kuna fitowa kuna nuna soyayyarku da ƙaunarku akan wannan abin da ya faru. Shine ke gane cewa kuna kishin addinin ku. Don ka malamai, wannan ƙalubalen naku ne. Ba mu gan ku a social media ba kun fito kuna nuna ƙaunarku da farin ciki akai, kuma kuna hawan social media kin muna ganin ku. Ya kamata ku dage da wannan. Ubangiji Allah ya rufa mana asiri, ya kare mana ƙasar mu, ya tsare mu ga sharrin duk waɗanda suke neman mu da sharri. Kuma insha Allah wannan shugabannin namu wallahi su ne za su ceto Afirka daga halin da take ciki bi iznillahi ta'ala.